To ai ni ba kalan matan yara ba ce.
Kin fi kula dai masu arziki wanda suka zama cewa
Yauwa.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu da babban baƙuwarmu wacce ta kawo mana ziyara. Hajiya, muna so ki gabatar mana da kanki.
Ta, sunana Ruma Sawa Abdullahi.
Ki ce ni daddy ne, daddy ma ya kamata ki ringa ce mu. Kina wasa da ni, kina wani Abdul Abdul.
Ah, wallahi kuwa. Sunana Ruma Sawa Abdullahi, asali na 'yar jihar Katsina ce. Na yi makaranta ta a Katsina, na yi primary school, secondary school na gama. Amma yanzu ina zaune a Abuja tare da iyayena.
Okay. Ko ba ƴar Katsina ce kika balle kika yi can?
A'a, muka koma dai.
Kuka koma can.
Yawwa.
Okay. To za mu fara tambayoyi. Muna yawan ganin Ruma a social media kamar su irin TikTok, Instagram da dai ɗan sauran abubuwa. Kuma kina da followers. So me baki sha'awa kika fara harkar media, ko kuma ba ita ce ta kai ki ba?
Gaskiya dai farko ba ita ce ta kai ni ba. Harkar fim.
Ita ta sa kika buɗe.
Yauwa, na ɗan buɗe na fara, kuma daga nan abubuwan ma suka fi ƙarfi ta wajen media.
Kika fi ƙarfi ta wurin media. To me baki sha'awa kika fara fim?
Kawai ina so. Na ji ina so ne, na yi magana a gida kuma aka bar ni na fara. Shi ne kawai.
Daga gida kika kuma like kin fara nema ne tukun kika ga 'yan gida, ko kuma daga gidan kika?
A'a. Na fara neman izini a gida. Tukunna kuma suka bani dama na fara.
Direct kuma ya aka yi kika shiga fim ɗin?
Eh to, ta wajen wani ogana ne.
Ya sunan shi?
Oga Bala Ma'azu a Abuja. To, muna kusa da inda suke, kamfanin suna kusa da gidanmu. Ina ganin 'yan fim suna zuwa haka.
Suna zuwa suna, eh.
Yawwa, kuma mahaifiyata ma tana gani. Da na zo na mata magana na ce ina so, suka bar ni.
Kika fara fim.
Mm.
Wane fina-finan kika yi? Ko kuma wance fim, faɗa min irin fim da kika yi, ko guda biyu ko uku.
Eh, akwai na Sadiya, akwai kuma Nasara.
Sadiya da kuma Nasara.
Nasara.
So bayan kin tsunduma a cikin harkar fim, ya kika yi da wasu 'yan uwan naki? Kin san ai in aka ce iyaye yana nufin uwa da uba. Da ɗan irin yayyi da kuma irin sissa, to kuma wasu wanda irin 'ya'yan ƙannen baba ko ƙannen. So ya kika yi da su?
Gaskiya ana fuskantar ƙalubale sosai.
Kin ji?
Farko ma da ke ka gani jihar Katsina a ƙauye nake, ka san halin 'yan ƙauye. Dole za a riƙa maka wani irin kallo, wasu su yi maka kallon ma ba fim ɗin kake ba, iskanci kake.
Haka ne.
To amma ka san ita shi maganganun mutane, in dai iyayenka sun riga sun yarda da kai, to ba komai ba ne. Shine kawai.
Normal dai kin harhaɗe kuma sun yarda yanzu sun bar ki ko kuma dai?
Dole. A Alhamdulillah. Iyayena sun bani, ni da ma ban fuskanci wani ƙalubale sosai haka wajen 'yan uwana ba da mamana.
To samari fa? Za ki iya irga irin adadin samarin da kika Suna da yawa.
Gaskiya suna da yawa.
Da wanda kike so da wanda suke son ki. To wanda kike so fa? Irin ya suke, kamar irin wanda yanda kike so kamar nawa kika yi? Irin biyar ko shida ko uku ko wani abu.
Wanda nake so?
Eh.
Za su iya kai bakwai.
Tir. So irin wanne irin saurayi kike iya kula?
Eh, gaskiya samarin da nake iya kula masu class.
Kenan sai a buga mu a rediyo.
Kuma sannan duk saurayin da nake kula gaskiya za ka same shi yana da kuɗi, motar shi ta wuce ɗaya, biyu, uku tukuna zan iya kula ka.
Wato ba za ki iya kula irin mutum mai mota ɗaya ba.
A'a.
Kin fi kula saurayi mai irin mota ɗaya ko biyu ko uku.
Eh, wanda dai yake da kuɗi.
Ba kya kula irin ma ƴan dai haka dai ya ku bayi ba.
A to ai ni ba kalan matan yara ba ce.
Na gode. Kin fi kula dai masu arziki wanda suka zama cewa in sun zo da wannan motar kuma ba a cikin samarin ki baki kama wanda suka miki irin fake life ba?
Yawwa. Fake?
Irin su zo yau su gan su suna aro motoci, ko dai kawai ni kin tabbatar da cewa mutum da kuɗin shi.
Gaskiya yawancin samari na masu kuɗi ne.
Ɗin gaske.
Suna zuwa different different motoci.
Da gaske. Sosai.
Shi kike iya mu'amala da shi.
Ai ni gaskiya ma yaro bai iya zuwa ya tunkare ni ya ce yana sona.
Idan kuma aka ba
Ba ma zai iya ba, saboda ina yawan yi ma Kwarjini gaskiya.
mutane kwarjini.
Wallahi ba su da wannan zuciya.
To yanzu misali, yanzu a cikin adadin soyayyarki, me yasa kike rabuwa da mutum? A'a, wani ne yake zuwa yake buge shi wanda ya fi shi kuɗi, ko kuma a'a kawai dai?
Eh, gaskiya.
In kika ga wani wanda ya fi wani kuɗi, za ki rabu da wancan ne ko ya?
Sosai.
Kawai dai ke dai mutum ya zo da kuɗi.
In dai kana da kuɗinka kuma na ga kayi mun, zan iya son ka. Idan kuma baka mun ba ko kana da kuɗi, ka san duniya da faɗi.
Haka take.
In wannan ya ce bai yi, wannan zai yi. Gaskiya ni.
Kin fi kula, kin fi alaƙa da masu kuɗi, masu 'ya'yan canji irin daloli. So a cikin kyaututtukan da irin samari suka yi miki, akwai me adadin kyautar da aka yi miki, highest kyautar da aka yi miki?
Yawwa. An min kyaututtuka da yawa, amma dai akwai wacce gaskiya na ji daɗin ta sosai.
Naira nawa ne?
A ba kuɗi ba ne.
Menene?
Mota ne.
An taɓa baki mota?
Mm.
Za ta kai kimanin kuɗi kamar nawa?
Eh, za ta kai kimanin miliyan 50 haka.
Wata miliyan 50 aka fara saurayi fara baki. Irin ita ce dai highest kyautar da aka yi miki.
Eh, gaskiya.
Sai yan dai miliyan 10.
Sai ɗan canji haka, miliyan 10, gida da sauransu wanda ba a rasa ba.
Cir. So kuma like idan mutum ya zo yana da kuɗi yana son ki, kuma irin qualification ɗin mutum, irin adadin karatun shi.
Maganar gaskiya, in dai kana da kuɗi. Kuɗi na gaske, ba kawai ƙananan kuɗi ba. Ba ruwana da karatunka.
Ko mai diploma ko da mai primary.
Kawai in dai kana da kuɗi kuma kai bai zama cewa kai ba ƙauye ba ne. Ka san akwai wanda za ga yana da kuɗi kuma ba ƙauye ne. Ka iya shiga kana da kuɗinka, to ni bani da wannan matsalan kawai.
Gaskiya ne. To in kuka san ba ku da kuɗi, kar ku Kar ku tunkari Hajiya Ruma.
Wallahi kar ku zo.
Kin taɓa aure?
A'a.
Ba ki taɓa aure ba?
Ban taɓa aure ba.
To aure ko business?
Yanzu?
Eh.
Duka ina so.
Ya, amma wanne kika fi so?
Aure.
Kin fi son aure da business? Kin fi so idan kika yi auren ma business ɗin zaki yi?
A'a, ni gaskiya in so samu na ne wanda zan aura. Ni ba ma sai na yi business ba. Kawai dai in ci kuɗin shi.
Ba kya son dai wahala.
A kawai dai ya bani ya cika min account ɗina da kuɗi. Ba ruwana da Yawwa.
Ki juya nan ki juya nan. Ai wani lokacin zaman gida isa yake, kana ɗan fita ko kana ɗan business ko ba zai dame ki ba.
A to, ana magana kuɗi ai zaka fita ƙasashe kuma ko? Ka ɗan je ka ga duniya.
Ok, amma irin like kin taɓa fita irin ƙasashen waje?
Eh, na je Dubai, na je China.
Kin ɗan yi skipping kenan, kin ɗan mamanta wasu.
Gaskiya.
Sai ina kuma?
Ƙasa biyu nan dai kawai.
China da
Sai nan Afirka haka na je Ghana.
Eh, business ne yake kai ki ko kuma kawai shaƙatawa?
A'a, gaskiya business ne.
Ok, ki ɗan siyo kaya ko kuma ki sayar da kaya?
Ina sai da kaya, nakan je in ɗan saro kayana in dawo.
Gaskiya ne. To wane shawara zaki ba wa irin waɗanda suke soyayya da waɗanda ba su da ƙarfi? Kuma suna da kyau irin kamar irin ki.
Eh to. Gaskiya dai ni ka san kowa da yanayin rayuwar shi. Ni dai a rayuwata, alhamdulillah, na san Allah ya bani kyau, kuma ka san yanayin gida gida ne, iyayena suna kula da ni, sutura sawa da komai. Ba zai yiwu in je in faɗa wanda ba zai iya kula da ni ba.
Na gane.
Gaskiya. In kin san cewa namiji ba zai iya kula da ke ba, ki gudu. Kawai shi ne.
Kuma zai iya kula da ke ki tsaya.
Yauwa, in kin san namiji yana da sana'a shi zai iya kula da ke.
Yana baki kuɗi.
Yauwa. Kar ki je kina shekara 20 a tunanin shekarar ki 30. Ki tsufa.
Da sabida soyayya. Ba kya sa soyayya a ranki sosai.
To magana gaskiya. Gaskiya ni ban sa soyayya a raina sosai.
To mun gode Hajiya Ruma da amsar gayyatar mu. Idan 'yan comment section sun buƙaci mu ƙara dawo da ke dandalin Daga Bakin Ki Show, za mu ƙara gayyato ki.
To shi kenan.
Muna godiya.
Eh.